Mata guda shida za su iya yaudaranka. Idan ka ga mata masu irin wannan halin da zan kira maka, kar ka kuskura ka neme su, za su iya yaudaranka. Yaudara yana da zafi, idan an taɓa maka ne za ka gane yaudara. Na farko shine macen da take posting hotonta a social media. Duk macen da take yawan tura hotonta, take posting hotonta a social media, dalilin da ya sa take posting hotonta shine a ce mata tana da kyau, a yi posting ɗin, a ce mata a ringa yabonta. Validation seeking behavior ne. Wato validation seeking behavior ina nufin cewa a ringa nuna mata cewa tana da kyau, commenting, tana ganin commenting na maza, a ringa yabonta tana da kyau. To irin wannan macen da take posting hotonta, kana da budurwa tana posting hotonta but har yanzu bata yarda da kai kai saurayinta ba ne. Har yanzu tana neman wanda ya fi ka, shi yasa take yawan posting ɗin hotonta. You understand? Wannan na farko kenan. Mace da take zama 24 hours a day, kullum 24 hours tana zama a social media. Irin wannan macen tana raba lambobinta wa mutane a social media ba don komai ba, tana soyayya da wannan, tana soyayya da wannan. Ba ta da godiya wa saurayi ƙwaya ɗaya. Duk wanda ya zo mata, you understand, za ta iya dumping ɗinka ta rabu. Na uku shine macen da take da tarihin yaudara. Duk macen da take da tarihin yaudara za ta iya yaudaranka. Idan ka tabbatar ka yi bincike ka gane cewa wannan yarinya tana da tarihi, ta yaudari wane, ta yaudari wane, ta yaudari wane, to kai ma za ta iya yaudaranka. Abin da ya faru da wani zai iya faruwa da kai ai. You understand? Kana gani ta yaudari wane, ba za ta yaudare ka ba? Za ta yaudare ka. Yaudara ya zama halinta, don haka ba za ta daina ba. Na huɗu, macen da mamanta mayaudariya ne, ta yi yaudara. Duk abin da ka ga mace tana yi, ta kwaikwayo halinta ne daga gun mamanta. Mace tana zama 19 to 20 hours a day tsakaninta da mamanta. Mamanta ƙawarta ne. Duk abu in mamanta mutumiyar kirki ne, za ta iya zama mutumiyar kirki. In mutumiyar banza ne, za ta zama mutumiyar banza. Idan mamanta mayaudariya ne, za ta iya zama mayaudariya. Idan 'yar kwalta ne, za ta zama 'yar kwalta. You understand? Yawanci mace idan tana yin wani abu mai kyau, you understand, mamanta ba ta so a ce ta yi abu mai kyau. Ke ba kya ga ina abu kaza ne? Ke ba ki ga abubuwan da nake ba za ki kwaikwaya ba? You understand? So yawanci halin mace yana tasowa ne daga gun mamanta. Saboda me? Mamanta ƙawarta ne, kuma ba wanda mace take gaya mata matsalanta kamar mamanta. So idan mamanta mayaudariya ne, za ta iya zama mayaudariya. Na biyar shine macen da take da rawan ido. Kuna cikin soyayya da ita, in ta ga wani za ta ba shi dama. In ta ga wannan za ta ba shi dama. In ta ga wannan za ta ba shi dama. Za ta iya yaudaranka. You understand? Duk macen da take da rawan ido za ta iya yaudaranka a koyaushe. Na shida shine mace da take yawan raba nambanta. Duk wanda ya zo za ta ba shi nambanta. You understand? Bata da aji, bata da kamewa. Kowa tana iya ba da namban shi? To ka yi a hankali. Kai ma ba ka tsira ba. Za ta iya yaudaranka a koyaushe because duk macen da ka ji an ce wannan kana soyayya da ita, ya kamata ta zama skeptical wurin ba da nambanta. Wannan alamun cewa she is very loyal. Loyalty yana da kyau. You understand? Cewa wannan ka yarda da ita, tana da aji, ba za ta iya raba nambanta ba. Amma mace da take raba nambanta, ai akwai matsala kenan. Za ta iya yaudaranka. Macen da ba ta iya manta ex, wannan an ce ex boyfriend ɗinta ne, all the times tana tare da shi, all the times tana maganan shi, all the times ex boyfriend ɗinta, ex boyfriend ɗinta. To alamun cewa za ta iya yaudaranka a koyaushe, ka yi a hankali. Wanda ba ta iya manta ex boyfriend ɗinta, to ka yi a hankali. Wannan yarinyar za ta iya yaudaranka a koyaushe, kowane lokaci. Macen da take da ƙawaye mayaudara. Na sha gaya muku mata suna jin ziga. You understand? The moment an ziga mace za ka ga ta bi. Shi yasa mata sai sun yi kuskure kafin su zo su yi tunani, sai sun yi kuskure kafin su zo su yi dana-shina. Shi yasa kullum suke cikin kurakurai. You understand? So lokacin da aka ziga mace yana tasiri a zuciyarta. Sai daga baya ne za ta gane cewa wayannan ƙawayen sun sa ta a keken ɓera. Ta gane cewa sun cuce ta bayan kuma ta yi kuskuren sannan su ta zo ta gane. So ƙawayen da suke da yaudara za su iya influencing ɗinta, za su iya canja mata tunani. You understand? Wannan yarinyar ta yaudare ka. You understand? Ta yi making very bad choices. You understand? Wannan yana faruwa. Yana da very very important wanda ya kamata kowa ya sani shine macen da take da son kuɗi. A fili ta nuna cewa wannan yarinyar tana da son kuɗi. Of course mata suna da son kuɗi, amma akwai wanda take da tarbiyya, wanda ta fito gidan tarbiyya, wanda za a gani, you understand, bata damu ba, ko ka bata ma ba za ta damu ba saboda tarbiyya, an nuna mata cewa da kuɗi za a iya siyan mace, to bata yarda da wannan ba. Duk macen da take nuna son kuɗinta a fili, Kana ba ta kuɗi, you understand, kana siyan ta da kuɗi, wanda ya fi ka ya zo ya ba ta fiye da wannan. Maybe kai iPhone 13 ka siya mata, shi kuma ya siya mata iPhone 15, za ta rabu da kai ta koma gun shi. Wani ya siya mata iPhone 16, za ta rabu da shi ta koma gun iPhone 16. Wani ya siya mata iPhone 17, za ta bar mai iPhone 16 ta koma iPhone 17. Wani ya siya mata waya, mota, za ta bar mai iPhone 17 ta koma mai mota. Haka za ta ringa competition saboda me? Wanda kuɗin shi ya fi yawa ne za ta koma gun shi. Shi ya sa mace da take son kuɗi, she is not satisfied, bata da godiya, because wanda ya ba da yayi yawa ne shine za ta bi shi. You understand? Kai da kake tunanin ta so ka saboda kuɗi, is a temporary soyayya. Soyayya ne na wucin gadi because za ta iya rabuwa da kai a koyaushe saboda kuɗinka take son ka, ba wai saboda tana son ka ba ne kawai, a'a, saboda kuɗinka ne. Wanda ya fi kuɗi za ta iya rabuwa da kai a koyaushe ta koma gun shi. So kar ma ka yi alfahari cewa kana da farin jini, a'a, ba wani farin jini ba ne, kuɗinka ne kawai ya sa take son ka. A'a, ba wai saboda kai ba ne, kuɗinka ne take son ka. Macen da za ta iya yaudara shine macen da kuke ka zo ka same ta, ta yi faɗa da tsohon saurayinta, sun ɗan rabu, you understand? Haka kawai sai ka fara soyayya da ita, ita kuma ta fara soyayya da kai ne saboda me? Sun yi faɗa da tsohon saurayinta. Idan suka dawo suka yi settling da tsohon saurayinta, za ta rabu da kai ta koma gun shi. Because ya kamata kafin ka fara neman yarinya ka yi bincike. Shin tana da saurayi? Eh, tana da saurayi. You understand? Me ya haɗa su? A sun yi faɗa ne, so za su iya sulhun kansu, kai kuma a zo a barka. Kun zo kun fara soyayya, tana soyayya ne saboda ta bashi haushi, sun yi faɗa. Sun zo sun yi sulhu, an zo an barka, ta koma gun shi. Ta yi using ɗinka, ta yi sulhu, ta watsar da kai. You understand? Ya kamata ka san wannan, very very important. In ka zo ka samu yarinya tana da saurayi. Na takwas shine macen da take da saurayi amma ba sai ta ce bata da saurayi. Tana da saurayi amma sai ta ce, sai ta ringa ɓoye saurayinta. Duk macen da take ɓoye saurayinta, wallahi za ta yaudare ka. You understand? Kai ma za ta ɓoye sunanka. In an tambaye tana da saurayi, tana neman wanda ya fi ku gaba ɗaya. Kina da saurayi? A'a, ban da saurayi, kuma tana da saurayi. Saboda me? Saurayinta tana tunanin cewa akwai abubuwan da ya rasa, shi ya sa tana neman wanda yake da wannan abun. Za ta iya yaudaranka a koyaushe. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.